Bara gurbin yarda, babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana da na ji ana ta kira daga bayana kamar muryar wanda na sani, ya sa na juya, inda gabana sai da ya ɗan faɗi da na yi tozali da shi. Ban iya motsa ƙafata ba har ya ƙaraso inda nake tsaye, fuskarsa ɗauke da murmushi. Har lokacin bai mai da jikinsa kamar lokacin da na fara saninsa ba. Sai da ya ƙaraso inda nake tsaye ya fara magana yana, "Maisara amarya ta rai kangare." Wani irin kallo na kwashe shi da shi na ja tsaki na juya na ci gaba da tafiya, inda ya jera da ni ya fara magana yana, "Ya kamata yanzu ki bani dama na fito yacce za a haɗa bikinmu da na 'yan uwanki. Kin san dai na ce miki ba ki da miji sama da ni ko?" Ban ko kula shi ba na ci gaba da tafiya, don ni kam ban san wanda na fi tsana a tsakanin Abbas, Khalid da Sharif ba. Cutar da Abbas ya yi wa Najila ya sa min mugun tsanarsa, da har nake ji gwara na auri kowa da na aure shi. Nakan gode wa Allah da ya sa ba abin da ya shiga tsakanina da shi har muka rabu, don da a ce na samu rabo da shi da na cutu, don Abbas sam ba na gari ba ne ba. Magana kawai ya ci gaba da yi yana, "Zan zo na samu mahaifinki a kan maida aurenmu, yadda ba zai sha wahala wajen ƙara wani bikin ba. Kin san duk abin da ake ciki ina da labari. Na san an sa wa yayarki rana da ƙanwarki, to gwara kawai a haɗa da ke, don har yau da nake zaune ban yi aure ba, ba kuma na tunanin yin auren saboda ke nake so na aura." Allah ya kiyaye ya rufa min asiri Abbas, mai zan yi da kai? Ko duk maza sun ƙare ai gwara na koma ga Allah a haka da dai na dawo ma. Za ki kuwa koma ga Allah ba auren wallahil azim. Silar aurenki fa na rasa komai a rayuwata. Silar aurenki fa na saki Najila. Silar aurenki fa na rasa duk dukiyata. Na kwashi watanni a kulle cikin azaba. Har kin isa bayan duk baƙar wahalar nan da na sha ki ce ba za ki dawo min ba? To idan ban aure ki ba uban wa kike so ya aure ki? Abin da ni ma ƙaddara ce za ta sa na ƙara dawo da ke rayuwata bayan maza har biyu ne suka neme ki. Ashe duk lokacin nan da kike ta guje-guje a kan ba kya son ganin Sharif, kin san abin da yake tsakaninku? To bari ki ƙara ji da babbar murya Maisara, ba ki da miji sama da ni. Idan kina ganin wai lafiya ce ba ni da ita shi ya sa za ki ƙi dawowa wajena, to ki kwantar da hankalinki na samu maganin matsalata. Ina ɗan buga-buga ina samun abin da zan rufa wa kaina asiri. Ba zan iya barin ki ki auri wani bayan wahalar da na sha a kanki da ko morarki ban yi ba. Don haka zan zo na samu mahaifinki da maganar aurenmu, don ba ki da miji sama da ni. Ban iya magana ba har ya ɓace wa ganina, don sai na rasa mai zan ce masa ma. Ta ina zan taɓa komawa Abbas? Ai sai dai na ƙare rayuwata ba auren. Da baƙin cikin maganganunsa na ƙarasa gida, bayan na samu abin hawa da ƙyar. Na yi mugun mamakin yacce aka yi yake da labarin komai a kaina. Wato Abbas ba rabuwa ya yi da ni ba bibiyata yake. Ko da na shiga gida muryar Ummi Babba kawai na rinƙa ji yana tashi da ƙarfi daga ɓangarenmu, inda na nufi ɓangaren namu da sauri, don na san duk yacce aka yi ba lafiya ba. Malam Abdallah, da shawarar da Azumi ta ba shi ya samu ƙwarin gwiwar kiran Safiya zuwa ɓangaren Ramlatu, don ko kaɗan ba ya so ya yi maganar a gaban yaransa. Nana da Sabrina na nan, Indiyana da Maisara kuma sun tafi makaranta. Ɓangaren Ramlatun ba kowa a nan ne zai iya yi musu maganar. Da yake tunanin faɗa musu kawai shi zai sa ya samu kwanciyar hankali da fargabar da yake fama da shi. Ɓoye wa iyalinsa a yanzu yana da Mustapha ba mai wuya ba ne. Don ya yanke Mustapha ya dawo kenan ba zai koma ba. Ba kuma laifi ya samu rufin asiri da dukiyar da a yanzu zai rinƙa juyawa. Idan har ya samu ya faɗa wa Safiya da Ramlatun, ya san za su iya faɗa wa yaran da kansu. Sai da ya ta aikawa Safiya kafin ta zo. Ko da ta ƙaraso a bakin ƙofa ta tsaya, tana mai ya samu ɓangarenta da ba zai zo ba, sai dai ya zo ɓangaren Ramlatu ya yi ta aikawa a kira ta. Ya riga da ya san rigima take nema, haka ne ya sa ya ce, ta shigo mana magana za su yi. Ko da ta shigo haka ta rinƙa mita tana an raina mata hankali, tana uwar gida ba za a ba ta girmanta ba. Ta samu waje ta zauna tana girgiza ƙafa. Ramlatu kuwa ko kallonta ma ba ta yi ba. Malam Abdallah sai ya ji kamar ba zai iya maganar ba, don ya san Safiya sai ta yi masa hauka, amma faɗar kawai shi ne mafita a gare shi. Don haɗa rai ya yi ya hau tsara musu maganar da Azumi ta ce ya faɗa kawai, don ba zai ce ba da aure ya samu Mustapha ba, zai ce musu aure suka yi suka rabu bai san tana da cikin ba. Cikin ɗan fargaba ya hau ba su labari kafin ya haɗu da Safiya ya haɗu da Azumi ya aure ta. Wata 2 suka rabu don iyayenta ba sa so. To sai suka rabu bai san da ciki ya saki Azumi ba, sai kwanan nan.
Tun kafin ya gama magana Safiya ta fara yi masa wani irin kallo tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Ramlatu kuwa ido kawai ta zuba masa tana kallon sa. Ƙasa kawai ya yi da kansa don shi kansa ya san maganar da ya tsara musu ba lallai su yadda ba. Malam, ka ce aure kuka yi? Uban aure kuka yi. Halan malam ka manta a layi ɗaya muke a lokacin da kake saurayi nake budurwa. Gidanku sun san ni, mu ma kuma mun san gidanku. A yaushe ka yi auren har ka sake ta duk ba mu sani ba. Ba kuma wanda ya taɓa sani. Malam har mu za ka saka a gaba ka ce wani auren ta kai ta samu ciki ba ka sani ba. Ka fito kawai ka ce mana ka yi iskanci ka haifi shege za ka tsaya kana ce mana wani aure ka yi. Yanzu dama duk wannan kaffa-kaffan da kake abin da ka aikata kake tsoron kar 'ya'yanka su aikata. Yanzu dama abin da ka aikata shi ne ya shafi 'ya'yanmu. 'Yata ta rinƙa rayuwar banza. Ita ma Ramlatun 'yarta sai da aka lalata ta. Ashe kai ne ka ɗirka wa wata ciki abin ya shafe mu. Muna zaman zamanmu ba kunya ba tsoron Allah malam. Ka zo ka zauna da gemu ka sa mu a gaba kana mana ƙarya. Safiya ni kike zagi? Idan na zage ka ma ban yi laifi ba, na zage ka ɗin. Har kana da bakin cewar an zage ka bayan abin kunyar da ka aikata? Har a ce ka san abin da ka aikata a baya? Ni ina ganin wannan yaron na san wallahi jininka ne. Da Allah ya tashi tona ma asiri ba inda ya baro ka. Kuma saboda ka maida mu 'yan iska, shi ne za ka auro wacce kuka gama iskancewa a waje ta haihu da kai, ka zo kana ce mana aurenta ka yi. Malam ka ji kunya. Wallahi tur da wannan halin naka. Ashe kai ne ka aikata abin tur da kunya, yaranmu ka jawo musu. Safiya ya ishe ki haka, na fahimci ke jahila ce ba ki da hankali. Ke yanzu ba ki san ƙaddara ba kenan? A ƙaddara ba ta hanyar auren na same shi ba, ba Allah ne ya rubuta ta hanyar da zan same shi ba kenan? Ke a rayuwarki ba za ki iya rufa min asiri mu kashe mu binne ba? Ka rufa wa kanka asiri da ni zan rufa maka? Wai shin malam ka manta kalar wulaƙancin da ka rinƙa min da 'ya'yana? Sau nawa kake wa yarana baki akan 'yan iska ne? Sau nawa ka sha cewa 'ya'yana ba su da tarbiyya? Ina lalata ma tarbiyyar 'ya'ya. Ka ɗauka ma na manta kalar abubuwan da ka yi min ne a cikin gidan nan? Sannan a yanzu da na gane kai ne ma silar duk rayuwar da 'ya'yanmu suka aikata sai ka ce na ja bakina na yi shiru kar na yi magana. Malam Abdallah miƙewa ya yi saboda yacce Safiya ta rinƙa ɗaga murya yana, Safiya Mustapha ɗana ne, na fito na faɗa muku don ku sani ban faɗa muku don ina tsoron ku ko wani abu ba. Idan a yanzu da kika gane ɗana ne, idan ba za ki iya zama ba za ki iya tafiya. Ina zan je? Ba inda zan je, abin kunya dai ka aikata shi, kuma 'ya'yanka dole su sani. Safiya ta ce tana huci. Ramlatu kuwa miƙewa ta tana Allah ya kyauta ta shige ɗaki. A daidai lokacin da Maisara ta shiga falon, Safiya ta hau cewa, ai sai ka bi 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya ka faɗa musu yacce kai ma ka je ka danne wata ka yi mata ciki. Malam Abdallah, idan har ya biye wa zuciyarsa ba abin da zai hana shi datse ragowar igiyar da ke tsakanin shi da Safiya, amma adalci ɗaya zai yi mata, zai bar ta ta ci gaba da zaman 'ya'yanta. Ya san ko ya bi ta da lallami ba za ta fasa tona masa asiri a wajen kowa ta zubar masa da mutunci a gaban yaransa ba, amma duk ba zai sa damuwa a ransa ba, tunda har ya riga da ya fitar da maganar kowa ya san yanzu Mustapha ɗansa ne. Sai idan an kwana biyu zai haɗa kan yaran ya yi musu introducing Mustapha a matsayin yayansu. Yana jin tana ta ya faɗa wa Maisara abin da ya aikata ya nemi yafiyarta. Bai ko juya ba ya fice daga gidan gaba ɗaya, don so yake ya ɗan samu zuciyarsa ta yi sanyi kafin ya dawo gidan. Maisara, ko kaɗan ban gane maganar da Ummi Babba ke yi ba, don na san ba zai yiwu da Abba take a kan ya mun bayanin abin da ya aikata ba. Ko da Abba ya fice sai da ta daɗe a ɓangaren mu tana zabga masifa da a cikin maganar da take na Abba ya yi asara, ashe kwarto ne shi na fahimci inda maganar ta ya dosa. Ko kaɗan ban ji maganar ta ya shige ni ba, don ba yau ta fara zagin Abba ba. Sai da na daina jin maganarta. Na fito daga ɗakin mu na je na gaida Ummi da na ga idonta ya kaɗa ya yi jawur. Ko da na gaishe ta hannu kawai ta ɗaga min. Ganin babu alamar za ta yi magana ya sa na ce, ki yi haƙuri Ummi, Allah ya huci zuciyarki. Ya kamata a ce kin riga da kin saba da halin Ummi Babba. Wai kin san wannan Mustaphan ɗan Abbanku ne? Ido na waro waje ina kallon Ummi. Ɗan Abba? Kuma Ummi dama Ummi Babba tana da babban ɗa namiji ne dama? Je ki kawai Maisara, Allah ya kyauta kawai zan ce. Dan Azumi dai ɗan Abbanku ne, tare suka haife shi. Kuna da yaya namiji. Sai na kasa gane maganar balle na haɗa shi ya bani ma'anar abin da Ummi ke nufi. Dan a iya sani na Anty Azumi bata haihu da Abba ba. Ta yaya ɗanta ya zama ɗan Abba? Ni fa ban gane ba Ummi.
Namiji kenan. Ta ya za ki gane Maisara, ai ba za ki taɓa ganewa ba. Ki tafi kawai, Allah ya kyauta. Juyawa na a hankali na baro ɗakin. Ko da Indiyana ta dawo ita ma tambaya ta hau min waye ya taɓo Ummi Babba wai ta ganta a bakin ƙofar Anty Azumin tana zuba masifa, ita ba ma ta gane maganar da take yi ba. Ajiyar zuciya na saki don wallahi har lokacin na kasa ganewa, zuwa yanzu sai na fara tunanin ko dai dama can aure Abba ya a ɓoye kafin ya auri Ummi Babba. Maganar da Ummi ta min na faɗa wa Indiyana. Inda Indiyana ta rinƙa mamaki tana dama ta ce Mustapha ɗan Abba ne, kamannin ya yi yawa. A nan nake faɗa mata zargin da nake da Anty Azumin Abba ya fara aura a ɓoye kafin Indiyana. A haka muka rinƙa hirar. Gefe ɗaya sai na ji ina jin daɗi da muke da yaya namiji. Kawai na san ƙila masifar Ummi Babba ya sa Abba ya ɓoye mata. Sai da muka fi sati kullum Ummi da masifar ta muke tashi tana an cutar da ita da Ummi, an munafurce su. Abba bai yi musu cikin namiji ba ya wuce ya je ya yi wa Anty Azumi an haifi shege. Ummi Babba ce ta sa muka gane Mustapha ba ta hanyar aure Abba ya same shi da Anty Azumi ba. Inda na yi masifar girgiza da mamaki. Na kasa yadda Abba shi ma ya yi rayuwa irin wacce su Sharif suka yi. Sai nake jin kamar ba zai taɓa yiwuwa Abba ya aikata irin wannan abin ba. Amma ranar da na ga ya yi wa Ummi kaca-kaca a tsakar gidan akan ba za ta burge shi ba idan ba ta fita waje ta samo lasifika ta yaɗa akan ya samar da Mustapha ba ta hanyar aure ba. Mustapha ɗansa ne, ko mai za ta yi sai dai ta yi. Wani ne ya hana ta haifar da ɗa namijin? A ranar Ummi Babba har da kukanta suka rinƙa faɗa wa juna magana. Har Abba na rantsuwar sakinta zai yi inda ya shiga ɓangaren Anty Azumi da saurinsa, sai ga shi ya fito da takarda da biro. Ummi Babba ta ce dama ai ba za ta yi mamaki idan ya sake ta ba. Anty Azumin ce ta fito ta karɓe takardar daga hannunsa. Tana bai dace ya rinƙa biye wa Ummi Babba ba, ba fa hankalinsu ɗaya ba. Ai Allah ne ya ƙaddara Mustapha ba ta hanyar aure za su same shi ba. Ita da ta samar da nata 'ya'yan ta hanyar aure ai yin Allah ne ba yin kanta ba. Daga haka ta ja hannun Abba suka shige ɓangarenta, don duk abin da ake muna daga bakin ƙofa muna kallo. Ummi kuwa ko leƙowa ba ta yi ba. A ranar ban iya barci ba, don a yanzu na tabbatar da Abba shi ma ya yi rayuwar da bai dace ba a baya da Anty Azumi. Tun a lokacin sai nake jin nauyin haɗuwa da Abba. Ba ni kaɗai ba, sai na fahimci kamar dukanmu ma nauyi da kunyarsa muke ji. Kamar yacce shi ma ba ya iya shiga kowanne ɓangare ya duba mu kamar da. Kamar dai cikin dare yake shiga ɓangaren mu kafin mu tashi ya fice. Na daɗe kafin abin ya bar kaina. Don ko yaya na ga Abba sai na rinƙa hararo yacce ƙila ya yi wa Anty Azumin. Ƙila fyaɗen ya yi mata ita ma ko kuma da yardarta. Yanzu dama manya za su iya wannan rayuwar? Har kuma Abba ya san ya yi haka har yana da kamar Mustapha ya tsane ni, har da korata don son ma na zubar da cikin Kulsum. Da ƙyar da ƙyar na yakice abin na danne kaina na daina yi wa Abba wannan kallon. Sai dai wani zubin idan na gan shi a tsaye da Mustapha suna magana ko na ga Anty Azumi, sai abin ya faɗo min da tunanin rayuwar da suka yi wajen samar da Mustapha. A haka rayuwa ta rinƙa tafiya. Duk sati yanzu ake kawo min Kulsum da direba ke kawo ta. Har mamakin hidimar da Khalid ke yi wa gidanmu nake, don ba a sati 2 bai aiko da kayan abinci da sauran kayayyakin gida ba. Haka ake jibgawa a ɓangarenmu da yawa. Inda Indiyana ta rinƙa tsokana ta da ƙila so na yake ya kasa fitowa ne ya faɗa min, shi ya sa yake ta wannan abin. Wani irin mugun kallo na watsa wa Indiyana. Ina ko maza sun ƙare mai zan yi da Khalid da ya cutar da ni? Ai da shi da Abbas ba wanda zan iya aura, ni kam Allah ya bani wani dai. Indiyana kuwa ta hau cewa ita kam shi ta min sha'awar na aura saboda Kulsum da ke tsakaninmu. Na fa duba Abba daga baya sai da ya auro Anty Azumi, yanzu kuma suka riƙe Yaya Mustapha a wajensu. Na ga yacce Abba ke ji da Azumi har baya iya ɓoyewa. Yanzu fa ita ce take taka rol ɗin Ummi Babba. Don haka idan har Khalid ya ce yana so na a shawarce gwara na aure shi kawai. Mu riƙe Kulsum don sai ya fi riƙe ni da daraja da mutunci. Yau fa ko wata ya aura ita ce za ta riƙe Kulsum a wajenta, ƙila ma ta rinƙa hantararta. Ce mata ne idan ya tashi auren karɓe Kulsum zan yi, amma ni kam ba zan auri Khalid ba. Don wallahi da gaske idan na tuna abin da ya min sai na ji wani tsanarsa na ƙara ninkuwa a raina. Kwana 2 da Indiyana ta min maganar sai ga Ummi ta kira ni. Har ɗaki ta hau min tambayar wai Khalid anya ba so na yake yi ba? Na ga irin hidimar da yake a gidan nan. Ita fa Abbanmu har tambayar ta yi wai idan so na yake ya haɗa auren kawai da na su Indiyana, don lokacin bai fi saura sati 2 ba. Ai Kulsum ba a gidanmu take ba yake zuba wannan hidimar.
Kayan abinci ƙurƙura guda ya ɗauke wa Abba kusan abubuwa a gidan sosai, kawai kuɗin cefane Abba ke bayarwa. Ni kuwa na ce wa Ummi ko waya ma Khalid bai taɓa yi min ba, tun lokacin da ya nemi yafiyata ta text. Ummi kuwa ta hau ce min, ai ƙila ba zai iya faɗa min ba ne, amma wannan hidimar da yake yi gaskiya so na yake. Ta hau cewa na kula shi ya sauƙaƙa musu kawai, idan so na yake sai a haɗa aurena da na Indiyana ta huta gaba ɗaya. Na ce mata ni kam ba so na yake ba don ko kirana bai taɓa yi ba. Da haka na baro ɗakin Ummi da na ga so take na zubar da mutuncina na je na ce wa Khalid ya zo ya aure ni. Tuni na share maganar muka ci gaba da shirye-shiryen bikin Anty Sabrina da Indiyana. Kayan ɗakin ma Yaya Mustapha ne ya siya musu da kuɗinsa, don shi ya ɗauki Anty Sabrina da Indiyana, inda ni na raka Indiyana ita kuma Anty Sabrina ta tafi da Nana. Kayan ɗakin mai tsadan gaske ya siya musu, don ko da Indiyana ta zaɓi masu sauƙin kuɗin cewa ya ta zaɓi masu tsadar. Har ga Allah ina jin daɗin yacce yake ƙoƙarin jan mu a jikinsa, har tambayar mu yake idan muna da wani matsala mu zo mu faɗa masa. Daga dukan alamu yana da kuɗi, don wani fili da ake buga bal a gaban gidanmu ya siye, an fara ginawa ma ginin ma ya yi nisa. Tun da bikin ya matso sosai Ummi Babba ta rinƙa ƙoƙarin jawo Ummi jikinta, don har ɓangaren mu take zuwa ta wuni, wai su tattauna yacce za a tafiyar da bikin. Wallahi sai mamaki ya rinƙa rufe mu, don ba mu taɓa ganin ta yi haka ba. Ummi kanta ba ta iya sakin jikinta, abu kaɗan sai ta shige ɗaki ta ƙi fitowa. Sai Ummi Babba ta yi ta aikawa a kan ta zo su ci gaba da magana, don cewa take lokacin da aka yi bikin Anty Sabrina tashin hankali bai sa an yi wani hidima ba, ita a yanzu ne ma za ta sa a ranta za ta aurar da 'ya, don wanda zai auri Indiyana da Sabrina suna da rufin asiri. Abba ma yanzu yana da kuɗi ba laifi, ga shi Yaya Mustapha shi ma hidima kawai yake, alama dai za a yi abin arziki sosai, don daidai da ɗinkuna wajen kala biyar-biyar Yaya Mustapha ya yi mana masu tsada.
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs.
Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.